Masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, gani na ƙara dawowa. Baby Nice takwai na basal gida gida. Asma'un Chadi, Asma'un Togo, Asma'u Jamhuriyar Nijar, Asma'un Ghana, Asma'un Kamaru, Asma'u ce ta unguwar Janguza, Asma'u ta Langen, Asma'u ta Kuntau, ta Jambulo, ta Ɗorayi ƙarshen waya. To ga mu kuma mun ƙara dawa inda muke tare da bazawara mai surfe, bazawara mai labari hawa hawa, wanda kuma labarin ta yana ci gaba da tafiya. Mun ji inda muke tambaye ki cewa ita yarinyar bata faɗa ba, kuma ba wanda ya sani. Kika ce ita bata ma san laifi ta aikata ba, sai da ta ga irin ana tsangwama ta gane cewa wannan abin ashe laifi ne. Kuma lokacin yi mana halin sakar mai laifi. To tunda yanzu lokaci cikakke ne, sai mu ji me ya ci gaba da faruwa.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Shikenan, shi wannan yaro da ya samu daurin gindi daga wajen mahaifinsa sai ya ci gaba da yi mana iskanci da ni da wannan ya. Idan ƙawayenta haka kamar daga makaranta suka zo gida, ya kore su ya ce su fita, ba gidan ubansu bane. Rayuwa dai ta yi mana zafi da ni da wannan yarinya. Ni kuma Anta Asma'u ba zan iya maida wannan ya hannun uwarta ba, tunda already a lokacin ma an sake ta.
Ita baba yarinya.
Ita baba yarinya akan wannan kyautar ya da alkali ya mun, ashe da ciki ma wata ɗaya a jikinta tana gida. Ni kuma sai naga kawai bara dai mu jure mu ci gaba da zama a haka. Ina wanke wanke, shi kuma yana wanki, sai ya zo ya zuba min ruwan wankin nan a cikin kwanukan da na wanki.
Shi ɗan ko?
Shi ɗan. Sai na ce a'a wane ya haka? Eh, sai na ci abu kaza ta ubanki, daman jiran ki nake. Anta Asma'u, kafin in miƙe ya ɗauki ya zaru wani katakon markaɗe ya jeho da shi, ina gocewa sai ya sami yar a kafa ya mata targaɗe.
Me ya ja haka ne?
Ita wacce yarinya?
Ita waccan yarinya. Sai ita yayarsa kenan sai ta kira babansa a waya ta ce ai ga wani da wance ana faɗa. Ya mana dai lilis, ya jefo mu da turmi, ya jefo mu da wannan. In na zo haka kamar zan kama shi mai kokawa sai ya zille.
Yana ta ya more ku dai da jifa.
Ya more mu da jifa. Ana haka da babansa ya dace cewa ai na sa wani abu a raina, shi yasa nake tsangwaman masa, na tsane shi, na sa abu a raina, in haka ne in tafi ya sake ni.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
To.
In tafi ka sake ni, eh, in je ya sake ni. Shikenan sai na tattara da wannan targaɗe da aka yi mana na tafi gida. Da na je gida ni ban gaya musu me ya faru ba. Shi wannan baba nawa sai baban sai zo aka daidaita dai zance, na sake dawowa a karo na biyu kenan.
Kika dawo gidan.
Na dawo gidan, na ci gaba da fuskantar wannan rayuwa. A cikin haka muna nan muna nan muna nan aka tashi auren yarsa. Anta Asma'u, yana da kuɗi ba baya da shi ba, ba zai yi musu abin da ya dace ba. In na je kasuwa, tunda na faɗa miki a baya ina kasuwanci, abin da ya kamata dai haka namu na mata na kicin, wanda naga zan iya siye da kuɗi na in siya in ajiye musu, wanda kuma naga yafi ƙarfi na ina da kuɗin sai in siyo, in zo in ce masa wane kaga wannan kayan amfani ne na kicin, aka tashi auren wata aka fasa, shine kaga naga da sauƙi, in kana da hali ka biya. Sai ce in ranta, sai in ranta in siya a ajiye. To da haka dai aka haɗa musu kayan kicin dukansu su uku, har suka tabbatar da cewa dai ni dai ba da wata manufar nake a tare da su ba. Amma ita wannan fafacala ta ci gaba da ziga su a kaina. To muna nan muna nan, babbar yarsa kenan kafin a yi mata auren, sai ta je ta ɗauko wata yarinya ƙawarta daga makaranta, sai ta kawo ta wannan gida namu ta ajiye. Ashe ita wannan yarinya an ɓata mata rayuwa, har ma da tsarabarta a jikinta.
To.
Shi kenan sai na ce kai yanzu wani idan yarka ce daga makaranta ta tafi gidan wa'insu ta zauna, ba za ka yi mata magana ba ta koma gidan iyayenta? Sai ce ni ina ruwana, me ya shafe ni, ina sawa 'ya'yansa ido. Sai na ce ni 'ya'yan nan tunda Allah ya kawo ni gidan nan amana ce a hannuna, ba zan taba ganin abin da zai cuci rayuwarsu in bari ba. Ni dai na gaya maka, in za ka ɗau mataki ka ɗauka, in fa za ka ɗauka ba, kafiran da za a zo maka da jami'an tsaro a ce ka ajiye 'yar wani a gidanka, kar ka kira sunana. Shikenan Anta Asma'u.
Ita wannan yarinya ɗaya wani gidan ce kawai?
Daga wata jihar ma ta zo garin nan karatu. Karatu daga nan ita kuma ita tasa ta rarar mota ta kawo ta gida.
Kuma kin ce da ƴar tsarabarta.
Da ƴar tsarabarta a jikinta.
To.
Ita wannan facalatawa sai ta sa musu ido, tunda kin ga ita ma ta taɓa samo wannan tsaraba.
Ta gano. Ali ya ga Ali kenan.
Yawwa, yawwa, Ali ya ga Ali. Ran da aka je aka cire ita wannan yan makaranta tsaraba, sai ta zo take ce min, ke wance, kin ga fa wance bin da halin da take ciki. Sai na ce ni ba ruwana, na fita har ga Allah, tunda na gaya wa mahaifinsu bai kuma ɗauki mataki akai ba, to ni dai babu ruwana. Suka zo dai suka ci gaba da zama a haka har aka yi mata aure. To ita wannan ya ta gidan kenan ta tafi gidan mijinta, ita ma wannan ta kama gabanta, sai sauran yaran muka ci gaba da zama da su.
Ya.
To shi wannan yaro, wannan abu da yayi ya ji daɗi, sai rashin jituwa ya shiga tsakanina da shi. Anta Asma'u, zai jika kayan wankinsa ya tafi makaranta, kayan wani lokacin su yi tsutsa haka, zan zubar da ruwan in wanke mai kayan.
A hakan duk wancan.
Eh, idan zan tafi unguwa ma zai biyo ni ya ce a sa mai kekensa a mota. Wani lokacin sai na bashi 20 ko 10, sannan zai haƙura ya koma gida.
Shi wannan yaron shekarar sa nawa?
Shi a lokacin ina ga a lokacin a lokacin da abin ya faru zai iya yin 18.
Da yake ta wannan ta'asar shekarar a lokacin da abin ya faru.
Eh, ko 19, amma a lokacin da nake masa wankin nan bai fi ɗan shekara 10 zuwa 11 ba.
Farkon zuwan ki kenan.
Farkon zuwa na kenan. Shi kenan wannan tsangwama ta ci gaba da faruwa. Shi kuma daman a duniya baya ƙaunar laifin 'ya'yansa. Da mahaifiyarsa ta rasu ne sanda yake mata ya koma kan 'ya'yan. Ni dai Anta Asma'u bai dame ni ba, tunda na sa wa raina zan zauna da su tsakanina da Allah.
Kuma ita yarinyar lokacin ta warke ta yi daidai
Ta warke, ta yi daidai, amma dai mun fuskanci matsi da takura a gidan daga gurin mahaifinta, mahaifinsa shi yaron da kuma yaron. Amma ni kuma a wannan lokacin gaskiya na sa ido, na yi taka tsantsan sosai da maganar rayuwarta.
a kan ki ba.
To da ya zo ya sake min saki na biyu, still shi ma faɗa muka yi da shi ɗan nasa.
To.
Sai na tafi gurin ƙanin babarsa da komai da komai yake a hannunsa, da mamansa ta bar sa a hannunsa, tunda su daman ba 'yan nan garin ba ne. Na ce ko na tafi gida zaka dawo da ni. Daga farko har ƙarshe abin da ya faru da 'yan nan na kwashe na faɗa masa. Na ce kuma gashi akan haka ya sake ni. Anta Asma'u, baban nan nasa yana zaune ya miƙe yayi salati, yayi salati, yayi salati, ya ce na tabbatar wannan abin da na faɗa gaskiya ne. Sai na ce na tabbatar gaskiya ne. Zai sa a kira shi mijin na. Na ce ina jira. Aka je aka kira mijina a lokacin da ƙanin matarsa da ta rasu, tunda duk familin su ɗaya. Kuma ni daman a lokacin ma ana ran da ya sake ni na tattara kaya. Ita kanwar matar kanin matarsa, matar shi ta haihu daga wani garin, ita ma aka auro ta aka danka ta amana a hannuna. Ta haihu za a je suna, na karɓi irin sa hayar tukunya kula a can wata unguwa mai nisa, za mu je a yi abincin suna. Sai ce ya sake ni, sai na fasa shirin suna.
Babu abincin suna kenan.
Eh, sai na tafi. To da na tafi ashe suna tare da shi mijin na da kanin matar tasa, za a je a sai ragon suna. Muna zuwa na ce receipt na magani ban yadda shi ba, ta sata sanda aka yi mata ba wanda na yar.
Komai yana hannunki.
Komai yana nan. Daga budar bakin shi kanin matar tasa, eh, duro min ashar, sai ce ai su sun yi yawon ƙasa ƙasa ba irin duniyancin da ba su gani ba.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimauta.
Ƙarya nake yi. Na wa ɗan yayarsa sharri. Ni ba daga nan sai na tashi na auna mai ashar.
Taki.
Eh, irin tawa ni ma.
Irin taki kenan.
Sai na ce masa ni ba komai na duba ba, igiyar auren da ta shiga tsakanina da ɗan uwanku shi na duba. Na ce amma da na so a tozarta shi, na ce wallahi tallahi shi wannan yaron sai dai ya ƙara rayuwarsa a bursa. Na ce amma ni ba na neman sa da wannan sharrin ta sanadina, in Allah da ba zai haɗu da jami'an tsaro ba, amma idan yana nema Ubangiji Allah ya haɗa sa da wanda zai kai shi gurin 'yan sanda, jami'an tsaro. Shi wannan kanin baba ta siye shi min albarka, ya shi min albarka, ya tashi ya zauna. Anta Asma'u, ya tashi ya zauna ya ce o o aka yi wannan da ya ce ya karɓi takarda ya yaga, kin ga saki na biyu kenan. Ya ce kuma kar ya ji labarin ban je wannan gidan suna ba, ya ban kuɗin mota. Anta Asma'u, na yi kuka na share hawa, ya ce Allah ya min albarka, na ce amin. Na da gida na je na ɗauko 'yan nan daga makaranta, na zo na ci gaba da shirin wannan suna da za mu tafi. To a lokacin gaskiya ita yarinya sai na nuna masa fa gaskiya ni gara in kwana da 'yata a ɗaki. Muka tafi muka je wannan suna muka dawo, sai ya ce to yarinya ta rinka kwana a ɗakin yaransa. Sai na ce su taho da ita kafin in to, tunda ni a lokacin ma Anta Asma'u na daina barin ta shiga wani cikin yara da sauransu kawai.
Kina dai kafa kafa dai.
Yawwa, duk inda take ina nan, duk inda take ina nan. Da na ce su taho da ita, ni tunda sai na tattaho da ba ma a ranar zanda ba, sai kashi gari Anta Asma'u suka barta ta yi je ta yi musu wanke wanke, ta jika kayanta. Da na da ina shigowa ɗakin sai ne tuntuɓe da ita, an wullo mata tabarma a bakin ƙofa. Sai na ce wance, na tashe ta, sai na je na cire mata kayan jikinta, na zo na gyara mata shimfiɗa a ɗakin na kwantar da ita. Sai suka tashe ta suka ce ba za ta kwana a ɗakin ba su wa'innan 'yan mata.
To.
Ba za ta kwana a ɗaki ba. Na ce ina ce ke wance kin san abin da ɗan uwanki yayi mata? Ta ce ba za ta kwana a ɗaki ba. Sai na ce to watan mutuwar aure ya kama. Eh, na ce gaskiya ne ba zan bar rayuwar yan nan ina sana wancan ma abin da ya faru akan bana sana ne. Ba zan taɓa barin rayuwar yan nan ta wulaƙanta ba, sai dai gaskiya in kwana da yata a ɗaki. In dai ba za ka iya tsawatar musu su batta ta kwana ba. Tunda shi wannan ba fasawa zai yi ba. Shikenan ni dai ba zan ƙara barin rayuwar yan nan ta wulaƙanta ba, tunda shi wannan ɗana sa ya gani duk kusan ma kalar dangin nasu ne, duk sai a hankali. Wannan yabi wannan, wannan yabi wannan.
Haka suke.
Haka suke. Shikenan sai ya nuna min cewar fa a nan ɗin e gara aure ya mutu.
Ya ce.
Ya ce, na ce to shikenan ba komai, ni dai da in bar yan nan in tafi ɗakin ka a sake kwatanta ga wahalar rayuwa da muka sha, ga kashe kuɗi, ga ɓacin zuciya. Ashe an ta Asma'u ma a wannan lokaci jini na ya hau ban sani ba saboda yawan damuwa da na shiga ciki. Shikenan ya nuna min shi akan ƴaƴansa zai iya yin komai. Shikenan sai ya ƙara min wannan saki. Da ya min saki, saki ya zama uku. To su kuma a al'adarsu, a yaran su, yanda na fuskance su, ko za a yi maka saki 100, in dai an yi saki an tabbatar an yi saki, to a da a ci gaba da aure.
Haka suke yi?
Haka suke. Sai na nuna musu ni kuma addini na da al'adata bata nuna min haka ba. Nan dai kanin babansa yayi roƙo, yayi roƙo, yayi roƙo, na ce wallahi ba zan iya saba wa Ubangiji ba. To an ta Asma'u a nan na yi mantuwa da ya min wannan saki ukun. Akwai wani auren da ne a baya ban ba da labari ba, wanda da ya min wannan saki ukun sai na koma gidan shi.
Shi wato kina nufin ki ce mana wannan aure na biyar, wannan na shida ne da kika ba mu labari. Na biyar ne biki ba mu ba?
Eh, eh, na
Kina nufin ki ce lokacin da kuka rabu da ɗan daba kafin ki auri wannan sai da kike wani auren.
Eh, sai da na yi wani aure.
To ba mu labarin auren.
To shi kenan masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci.
A duk a lokacin da.
Eh, shi kenan Anta Asma'u, shi wannan makocin gidanmu ne, katangar gidanmu ɗaya da tasu. Katangar gidanmu ɗaya da tasu, sai ya nemi aure na. To kin ga ka yi wannan rayuwa kenan. Sunan shirin Anta Asma'u in tamu, amma kuma wannan muna shirin kaddara ne. Ai zawarci bayan Allah masifa ne, zawarci bai yi ba a rayuwa.
Shi wannan na jikin katangar taku kin fara ba mu labari.
Eh, na fara ba da labari, amma kafin ma mu haɗu mai auren, abubuwan da suka rinka faruwa. In aka ganka kai ka zama bazawara sai a hankali, akwai masu kawo farmaki da abubuwan da ba su dace ba. Ni kuma shi yasa kawai na zaɓi Anta Asma'u, in dai auren nawa ya mutu in ƙoƙarta Allah ya taimake ni in kuma faɗawa daga ciki.
Ki gaggabta. Wato dai ake ana yawan faɗan cewa dama idan kun yi auren nan, idan kun fito ba kwa tsayawa ku ɗan yi tunani ko kuma ku ɗan zaɓa. Kina nufin ki ce mana wa'innan matsalolin ne yasa wasu daga cikin ku suke sauri su yi auren?
Eh, ai Anta Asma'u na haɗu da ƙalubale kala-kala kafin auren. Saboda akwai wata rana a rayuwata ba zan taɓa mantawa ba. Ana wani bikin wani babban mai mulki a garin nan. Sai na fito sai na haɗu da wani. Ke wance, ke 'yan mata jimana, 'yan mata jimana. To ni kuma Anta Asma'u saboda yawan a ganka yau da wannan, wani ma ba na auren ba ne, dole dai ka tsaya ka saurare shi. Sai nake ce, sai na tsaya. Sai yake cewa ina ne gidanmu. A lokacin ma ban nuna mai gidanmu ba, saboda kawai dai ni bana son abin da ran mahaifiyata zai rinka ɓaci. Saboda wannan aure-auren da nake ma ita ma ta kusan yin fushi da ni. Tunda a baya in biki manta ba na gaya miki akwai inda aka je ɗaura min aure mahaifina ya ki ɗaura. To ina kare irin wa'annan abubuwan, ina jin ba daɗi a raina. Sai na nuna masa wani gidan maƙocinmu, na faɗi sunan da ba nawa ba. Ashe shi Anta Asma'u wannan mutum ba mai aure ba ne.
To.
Ya zo sai nake cewa wata ƙawata, Allah ya kanta ma yanzu ta rasu. Sai na ce wance kin ga wani na haɗu da shi, amma ina tunanin wannan mutumin ba mai aure ba ne. Amma kawai tun daga ta inda ya fito mu bulla masa ta nan mu ci kuɗinsa mu ƙyala banza. Tunda ya ce shi ba ma a garin nan yake ba. Shikenan Anta Asma'u sai ya zo a lokacin ma 3,500 kuɗi ne. Yana zuwa sai na fito, daman ta gidanmu akwai gidan da zaka bullo ta wannan gidan. Sai na fito ta wannan gidan, a lokacin ma ba waya, ina zuwa sai ta in shiga mota mu tafi. In shiga mota mu tafi ina? Eh dai shiga mu je ki ga masauki na. Sai na ce to ba damuwa, amma akwai wani kuɗin anko da ake bi na. Nawa ne kuɗi? Ce ko ma me zai iya min. Sai na ce wannan ƙawar ta, to a lokacin gaskiya 5,000 kuɗi ne mai nauyi, kamar yanzu ma za su kai 50,000. Sai ya ciro kuɗin nan ya wurgo. Rafas ɗin 5,000 ce dai a lokacin.
Ita ƙawar da kika ce tana bin ki bashi kuna tare kenan.
Muna tare da ita.
Kuma daman cuwa-cuwa kawai take.
Duk tare muke zawarcin tare, tare muke zawarcin. Shikenan muna haka. Shikenan a wannan lokacin sai ya ciro 5,000 ya jeho, sai ta ce ba za ta ɗauka ba, sai dai in fito daga wannan mota.
Aka bata.
Ni kuma na yi baƙe-baƙe a gaban mota za mu tafi. Shikenan da na fito ciro kuɗin nan bata, sai ta ce ki kula dai da kanki. Sai na ce Allah zai tsare. Daman already mun haɗa baki da ita. Na cire kuɗi 3,800 na bata, sauran 1,200 a hannuna sai na riƙe. Shikenan na shiga mota har yayi ribas yayi kwabo ba Allah a ransa. Za mu tafi ya ga garaɓasa. Muka Tafi muna tafiya muna tafiya, sai aka tsaya a wajen mai nama. Ya kwashi namansa da tsiransa da kaji yayin da ya ji zai iya, aka zuba a mota. A gaban motar ma akwai wata jaka ta kuɗi. Kuɗi ne rafa rafa a lokacin. Ban bi ta kansu ba, sai aka tafi wajen siyan askirim kenan. Sai ya ban kuɗi ya ce in je in siyo, sai na ce a'a, ni ba zan je siyan wannan askirim ba, ya fita, saboda ni a lokacin na ce mai ma bana jin turanci, kuma gurin da turanci suke magana. Ya fita zai je siyan wannan askirim din, zai rufe ni a mota, sai na ce a'a, kai ya rufe ni, ya je ya siyo ya dawo. A lokacin ana a caɓa. Da na tashi wannan nama da ya siya, sai na kinkimo wannan ledan nama, sai na fito na tara mai mashin a caɓa, na rufe mai motarsa na fito.
Ɗauki kuɗin?
A'a wallahi Anta Asma'u, ban ɗaukan mai ko naira ɗaya ba. Wannan dai 5,000 da ya bayar, kuma da ranar da muka haɗu da shi a ranar ya ban 2,000.
Wannan kayan nama.
Yawa, da wannan kayan nama. Ita daman wannan ƙawatawa ta ce to tunda wa'annan mutane ba Allah a ransu na auren, idan suka zo duk na auren ba samuwa suke yanda ake so ba, sai dai wa'annan masu lalata rayuwa, to mu ma kawai mu shiga damfara da ha'inci.
Haka.
Duk wanda ya zo mana da hanyar da ba Allah a ransa, mu ma mu nuna masa kalar mu.
Kici kici kuka
A'a, kici kici fa mu karɓa, sai muka ma samu dakalin zawarawa a unguwar tamu, muka ma goge Anta Asma'u, abu ya zame mana jiki, muka tsike, muka zama ma kawai mu ba komai. Ita to tana da goyo. To ina ba ku labarin bayan na kinkimo wannan nama na fito, to dama ita wannan ƙawatawa akwai inda muka yi da ita, inda na samu na tsira za mu haɗu. Shikenan sai na taho na same ta, na cewa mai mashin ma kar ya bi ta kan titi, saboda kar ya zo ya biyo sawuna tunda ya san gidanmu. Amma dai ba gidanmu na gaskiya na nuna mai ba. Na zo na same ta, da ta kalli wannan nama muka yi dariya da ni da ita, muka yi dariya, aka buɗe nama muka ci, ni da ita muka ci. Sai ta ce to yanzu sauran naman nan ina za mu kai shi? Sai na ce wallahi ni ba zan doshi gidanmu da shi ba, saboda ina zuwa gida da wannan naman mamanmu za ta ɗora min ayar tambaya, ni kuma ban san me zan ce mata ba. Shikenan to daman kun san zawarawa ƙalubalen namu. Akwai gidan da aka kai mu na kwana muke ɗan rabawa. To ita ma a gidan akwai wata yadda budurwa, ita ma lokacin muke ɗan aika ko kuma an zo wajen mu a aiko ta kirawo mu. To sai muka tafi da makwancin namu da wannan nama. To da daddare dai ita matar da muke kwana a ɗakin ta ta ji muna kusur kusur, sai mu ɗan ebo mu ba wannan ƴata ta, sai a kyalkyale da dariya. Sai ta ce kai yaran nan ban yadda da ku ba, me kuke wa haka? Sai na ce Allah ita ma fa naman nan ba za a bata ba. Sai na fita na je na samu wani lungun bulo na cusa nama.
Kika ɓoye.
Na ɓoye nama. Ashe da kare a gidan ya gani, ya je ya ja nama ya ci abin da ya ci. Da safe da muka zo aka rinka jaje har da mu. Muka ce to mu ma dai ba mu san yadda aka yi wannan nama ya zo ba. Muka yi dariya mu. Sai to shi akwai daman wani mai kanti a nan unguwar tamu, ya ce wai wance, na ce na amjewa kika damfara? Sai na ce masa me ka gani? Sai ce ya ce ya zo nan ya rinka kwabo da mota, ya zagaye wajen nan ya fi sau nawa. Da ya zo daman ba aikawa ya a kira ni ba, kawai ni dai na laɓe ne. Da na gan shi ya zo sai na fito daga ƙofar gidan nan, na fito ya tambayi mai shagon nan suna na, ya ce ba mai wannan suna a unguwa. To shi wannan bazawari shi ma dan gidoga haka muka manna masa nashi mannau din, ya koma ya bar ƙasar kenan.
Shi kuma mai kanti ya gane cewa Ya Gidoga ku.
Ya gane ni ce. Iya, saboda shi din ma ai akwai waɗanda ba auren za su ba, su ce in zo wajen su in karɓi duk wani kayan shafe-shafe da nake so da sauransu. To duk kuma Anta Asma'u bana bleaching, sai dai mu karɓi su indomi da kwai su kifin gwangwanin nan duk mu ci mu ƙara murmurewa azabar da muka sha daga gidan miji da muka fito. Masu sauraron mu, mun murmure. To muna nan a haka sai ga wani shawaragin shi ma ya ɓullo, ba dai mai auren ba ne, kuma makocin mu ne. Maimakon ma idan ya ga muna wannan harkar ya tsawatan mana, sai na ce to shi ma nan bari in jarraba su, surutun da suke majalisar da suke akan mu su tabbatar mu ba haka muke ba. Shi ma sai ya zo, na fa san matarsa da 'ya'yansa, sai ya nuna min ga harkar da yake so. Sai ita waccan din ta ce to wance ke kin fi kwankwarewa a haka, kin ga ke ba goyo, ni kuma da goyo ba a fiye latsa ni ba. Sai na ce ƙyale ni da su. Shi kenan Anta Asma'u ya ɗauke ni tiryan tiryan, ba kunya ba tsoron Allah, sai ce min ga abin da yake so da ni. Sai na ce to madalla. Muka tafi, ya je ya kai da ɗakin abokinsa. Ya zo dai haka ya fara abubuwa, sai na ce masa kai yunwa nake ji. Dan Allah yanzu a ina zaka samo min abincin da zan ci? Sai ya hau zabura, yana min zabura zabura Anta Asma'u.
Kin ka kai.
Kalar dai shi kawai in ba sai abin da zai. Sai na ce ni kuma gaskiya yunwa nake ji. Shi ma zai kulle ni a ɗaki, sai ya fita. Na ce a ina zai kulle ni? Anta Asma'u yana fita siyo min wannan abinci, sai ce zai tafi wani waje mai nisa, abincin wajen ya fi daɗi. Na ce yi sauri. Yana fita sai na tsinko labulen ɗakin wannan aboki nasa. Anta Asma'u na tattara siketir, wayansu dai kaya masu amfani, su wasu Kwanukan cin abinci har da wasu turaman atamfofi.
Duk a ɗakin abokin?
Duk a ɗakin abokin, ko na aure ne ko na me. Na ce to mutun da baku aure mun ba za a zo a lalata rayuwar mu, bari a auna wannan ma yi gaba mu ji daɗin zawarcin da su. A ji Asma'u muka tafi.
Mota kika ɗauko ko me?
Wace mota? Kulle su ne na dora a ka na fito kawai a nitse, kalan makar a gaba ni da gaskiya. Ina fitowa sai na bi ta ɗayan bayan layin kawai na tare mai acaɓa ya kawo ni gida. Ita wannan ƙawata dama tana ta addu'ar Allah ya kubuto da ni, tana gani na sai muka shige gidan wata makociyar mu muka aje kaya muka rinka dariya. An ta Asma'u muka rinka dariya. Ita ma wannan mata aka buɗe kaya aka ce ta zaɓi wanda take so, turmin atamfa kuma na ce ita ta ɗauka ni in ɗauka, muka je muka sheƙa ɗinkin.
To shi ya kuka tun daga shi ɗan unguwa ne yayi?
Shi ɗan unguwa ne. Sai na ce mata kin san me zaki ce masa idan ya zo ya ce yana nema na? Tare da ni da shi aka fita kuma har yanzu ban dawo ba.
Ta ga lokaci kuma dama mu tun da baki dawo ma ba za mu bi ki ba, gara mu tsaya.